An ce ka ce.
Duk da ruwan rubutun rubutawa gwamnatin Tinubu da ake cewa ta tumurmusa 'yan ƙasa kuma ana cikin halin ha'ula'i da kuncin rayuwa. Babban Bankin Duniya da ake zargin dama shi ke zuga gwamnatin ya bule na gaya wa duniya cewa idan dai gwamnatin Najeriya na so ta tsira daga dukkanin damuwa, sai an ci gaba da sako irin waɗannan dokokin da ake ganin suna kuntatawa. Daga nan har zuwa shekaru 10 zuwa 15 tukuna sanan ne ma Najeriya za ta samu setin da ake nema. To ko me Babban Bankin Duniyan da ke ta dankara wa Najeriya bashi ke nufi da wannan dogon zango?
A ci gaba da miƙe kafa da Julius Abure ke yi a matsayin shugaban jam'iyyar Labour Party, ganin tattagan batun kotu zuwa kotu ɗaukar ƙara da Peter Obi ya sanya Julius Abure Bulali tana yana tabbatar cewa bai kamata su ɗaukar ƙara ba tun da dai ya riga ya kashe su.
A ƙarshe dai ƙungiyar masu masana'antu a tare Najeriya ta bulla tana gaya wa duniya cewa ninka kuɗin wutar lantarki da aka yi har sau 250 wani abu ne da babu masana'antar da za ta shanye shi a Najeriya, saboda idan dai ba a gyara ba to za a rufe mafi akasarin masana'antun wannan ƙasa. Sai dai kuma hangi mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da ɗaya daga cikin ministocin gwamnatin Tinubu na tabbatar 'yan Najeriya cewa da irin tsananin da ake gani ba akwai sauƙi na tafe. A saboda haka kawai haƙuri za a bai wa Najeriya su ci gaba da shanyewa, babu yadda za a sauya waɗannan dokoki da ake gani.
Ganin ci gaba da zunguro karan su kan lamirin gwamnati shugaba Tinubu da Sanata Ali Ndume yake yi kan rashin tabuka abin a zo a gani na shugabanci, ya sanya APC gare-gare garan gargaɗi wa Ali Ndume cewa ya dai kamata ya iya wa bakin shi. Asalin da shi kuwa Ayodele Fayose Ekiti yake tabbatarwa da Waziri Adamawa cewa bai kamaci ya taka takara a 2027 ba.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Ka Ce wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Aliyu Safan Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannan mu da sake saduwa cikin wani sabon shirin na An Ce Ka Ce. Shirin Litinin na 3856. Da ramu dai rikita rikitar rungumannin mu faɗin cikin gidan jam'iyyar PDP na ƙara ƙamarin daga ko na ɓangare na ci gaba da jan layi. Domin kuwa ɓangaren Ambasada Iliya Damagun ɗin da aka dungure shi gefe ana cewa an cire shi a matsayin muƙaddashin shugaba ne ya bulle na gaya wa duniya a wannan rana cewa sabon muƙaddashin da aka makalkala wannan kujera a matsayin muƙaddashin shugaban jam'iyyar PDP a tarayyar Najeriya, Alhaji Ahmad Yayar Muhammad fa ya yi ganganci matuƙa, domin yanzu haka ma an riga an sa jami'an tsaro su yi a tara a taran tattara shi domin ya taka doka. Da cewar sabon mai magana da yawun jam'iyyar PDP da aka bai riko biyo bayan tuge Olagunaba, wato Alhaji Ibrahim Abdullahi Manga, dole ne a mangare dukkanin masu ƙoƙarin kwakulo fitina PDP da ya ce gaskiyar magana wasu ne ke son ganin sun kawo cakwakiya. Sai dai kuma duk da haka an gide daga cikin jigajigan jam'iyyar PDP a tarayyar Najeriya kuma tsohon mataimakin shugabanta na ƙasa, wato Chief Olabode George, ya bulle na tabbatar da duniya cewa ai dole ne ma tawagar Ambasada Iliya Umar Damagun su dafe su su ƙara gaba, domin a cewar Olabode George ai dama riko aka ba su, kuma kundin tsarin jam'iyyar PDP ya ce babu wani mukaddashin shugaba da za a ba shi wuce kwanaki 90, wato watanni 3 kenan. Kuma tun a watan ukun wannan shekara aka ba wa Damagun dafe wannan kujera ta shugaban jam'iyyar PDP. Da Olabode George ce ya zama wajibi dai Damagun din ya kara gaba kawai, ba sai ya tsaya yana ƙoƙarin dama ruwa ba. Tuni ma dai aka ji kakakin 'yan majalisun adawa a tare Najeriya, Honorable Ikenga Ugochinyere, ya cillo yana gaya wa duniya cewa ai magana ma ta riga ta faru ta kare, Damagun ya riga ya dafe kai shi kuma sabon mukaddashi ya riga ya fara aiki, domin dama abin da PDP ke ta jira kenan. Ugochinyeren da ya cillo ta sanarwa wani rana ya ce ai sabon shugaban jam'iyyar PDP na riko, Alhaji Yayari Muhammad, ya riga ya fara aiki, ya shige ofis kuma da gaske yake, ba sa zo ba, saboda ka Damagun dole ne ya dafe ke ya kara gaba. Game da maganar zare hannun gwamnatin tarayyar Najeriya a tallafi mai a tarayyar Najeriya kuwa, shugaban kamfanin Kamfato mai a tarayyar Najeriya, Malam Mele Kyari, ka jira ga duniya cewa ai Allah ne ya rufa wa Najeriya asiri kawai Tinubu ya zare hannu akan tallafi, domin ko an riga an kashe kasuwancin da ake yi.
A iyakokin Najeriya ta hanyar siyan man da aka yi mai tallafi a farashi mai sauƙi cikin Najeriya, sannan a ƙetara da shi ƙetaren makwabtan da a cewar Mele Kyari an damfari Najeriya maƙudan kuɗaɗe. Da ya ce tunda da yanzu an riga an gama saɓule hannu akan tallafin mai a tarayyar Najeriya, to Najeriya ta riga ta tsira daga waccan damfara da aka damfare ta na diriliyoyin kuɗaɗe a wancan lokaci. Wannan kuma bai hana ƙungiyoyi ci gaba da gaya wa gwamnatin Tinubu cewa ana azabtar da 'yan Najeriya kuma ya kamata a ɗauki mataki ba. Har ma wata ƙungiyar jin kai da tallafawa talakawa a tarayyar Najeriya ta bula wani rana tana gaya Bola Ahmed Tinubu cewa ya kamata da ya buɗe kunnuwa ya saurari talakawan da suka tagayyara a Najeriya biyo bayan tsare-tsare, musamman da cire tallafin mai da wutar lantarki a tarayyar. Da shugaban ƙungiyar Honorable Ismail Yusuf Atuz ya ce dole ne dai a gaya wa Tinubu nan gaskiya cewa idan ta kai daga-daga fa to komai na iya faruwa. Shi ma dai tsohon kakakin ƙungiyar PDP tawariya lokacin da jigajigan jam'iyyar PDP nan da gwamnonin suka balle don haɗa jam'iyyar APC, Chief Eze Chukwumeka Eze, ya bulle na gaya wa duniya cewa a irin azabar da kawai 'yan Najeriya suke sha ce ta tunzura tsohon minista, wato Rotimi Amaechi, ya bulle na gaya wa duniya ya kamata ce Najeriya sun yi zanga-zangar zungurin gotu basi ba. Da cewar Eze ya yi mamakin yadda ake ta sukuwar sukar Rotimi Amaechin, musamman ma dai mutanen da a cewar shi ya kamata su ja bakin su gum, da ya ce azaba dai a Najeriya ba sai an gaya wani ba. An riga an gama azabtar da 'yan ƙasar. Da Eze ya ce ya kamata a gane cewa koma kowa bai yi wa talakawa kuka ba, lokaci yayi da talakawan za su ci gaba da kokawa. Ko da kuma ba ma wai talakawan kaɗai ba, shi kan shi tsohon gwamnan jihar Benue kuma ɗan masarjan tare Najeriya Gabriel Suswam ya bulle na gaya wa duniya cewa ana cikin halin ha'ula'i fa domin talakawa yanzu sun gaza zirga-zirga. Yana mai cewa shi kanshi da yake ganin shi a matsayin tsohon gwamnan da ya dafa madafun iko kuma yake matsayin ɗan majalisa, ba fa ya iya cin kwai yanzu saboda irin tsananin tsadar da kwan yayi.
Na Najeriya da ya kasake yana hango gwamna so biyu, Gabriel Suswam yana hidin cewa ba wai magana na zahiri matsin rayuwa ya sanya kwai na nema ya gagare shi. Ta yi shugabannin Najeriyawa manya, rainin ta idan da yawa take, dukkaninsu sun tara damman kaya, amma wai ihu da kwaroroto suke cewa ana cikin matsin rayuwa. Ba Najeriya ma da kan fita ya nemo ya saduda, shiru yake kawai yana cin kunama kwaɗi. Su sai kwarmato da kwaroroto suke a kafafen jaridu daɗa. Alhali in ma da yadda za su kai koken sun san yadda za su kai ta. Na Najeriya ya ce iya shege ne kawai na shugabanni Najeriya wanda suka ja na ƙwayan. Yanzu ba a ja tare da su suke dogon bakin cewa ba a yi daidai. Ba don tausayin Najeriyawa suke ba. Na Najeriya ya ce kaji tsohon shugaba Olusegun Obasanjo ma dai shiru. Wasiƙar da ya saba rubuto ta nan har yanzu dai bai rubuta shugaba Tinubu ita ba. Bare ya barbaje bajen baje abubuwan da yake ganin cewa ana takawa Najeriyawa zamma.
Da karamar hukumar Makarfin shiya ta ɗayan jihar Kaduna kuwa, taron dandazon al'umma aka gani daga ko'ina a faɗin Najeriya a wajen sallar jana'izar marigayi Dr. Faisal Ahmad Muhammad Makarfi. Ɗaga tsohon gwamnan jihar Kaduna kuma tsohon sanata kana tsohon shugaban jam'iyyar PDP a tare Najeriya, Sanata Ahmad Muhammad Makarfi. Biyo bayan haɗarin motar da ya yi bayan baro Zaria zuwa kan hanyar Kaduna da aka yi mai sallar jana'iza a garin Makarfi a ranar Lahadi. Bayan gama addu'o'in da aka yi a makabarta, bayan ɗaukan dogon lokaci ana addu'o'in amma ana ruwan sama, sai aka fara tawaga-tawaga ana miƙa saƙon ta'aziyya ga tsohon gwamnan jihar Kaduna, Sanata Ahmad Muhammad Makarfi. Tawagar farko da ta fara miƙa ta'aziyyar marigayi Dr. Faisal Sanata Ahmad Muhammad Makarfi ga mahaifin shi Sanata Ahmad Muhammad Makarfin ita ce tawagar kwamitin amintattu ta jam'iyyar PDP a tarayyar Nigeria, inda aka ji tsohon ministan tarayyar Nigeria Barista Kabir Tanimu Turaki na gabatarwa.
Wanda yake shugabantar wannan tawaga shine tsohon shugaban Majalisar Dattijawa na Najeriya, wato mai girma Sanata Adolphus Wabara da kansa, gashi nan mai jan hulan nan. A cikin wannan tawagar akwai tsohon gwamnan jihar Imo, Chief Achike Udenwa, gashi nan. A cikin wannan tawagar akwai tsohon sakataren jam'iyyar PDP na ƙasa baki ɗaya, Sanata Umaru Tsauri, gashi nan. A cikin wannan tawagar akwai tsohon ministan kimiyya na Najeriya, Dr. Abdu Bulama, gashi nan. A cikin wannan tawagar akwai tsohon minista wanda ya yi minista daban-daban so uku, kuma sanata na Majalisar Dattijawa na Najeriya, Sanata Muhammad Sanusi Dagash.
Gashi nan. A cikin wannan tawagar akwai tsohon ɗan majalisar wakilai na Najeriya, Dr. Garba Matazu, gashi nan. A cikin wannan tawagar akwai ɗaya daga cikin manya-manyan jigogin mata na jam'iyyar PDP na ƙasa baki ɗaya, Hajiya Hassana Dikko, gata nan. A cikin wannan kwamitin akwai kuma ɗaya daga cikin 'yan kwamitin amintattu, Alhaji Almustapha 'Yar Aduwa, gashi nan, ƙanin marigayi shugaban ƙasa. Sai ni kuma da nike gabatarwa, Kabiru Turaki. Mun zo ne domin mu taya ɗan uwanmu alhinin wannan rashin da ya same mu na mutuwar ɗanmu, ƙaninmu kuma ɗan uwanmu, Dr. Faisal. Allah yana cewa duk wanda ya rayu zai mutu, wannan babu shakka, kullu nafsin za'iqatul maut. Kuma wannan yana nuna ajizancin mu na 'yan adam, cewa duk mu gama abin da za mu yi, mutuwa tana nan tana jiran mu. Wannan ba shakka abin da aka faɗa ne ya kamata ya zama wa'azi a gunmu. To, ba da ɓata lokaci ba, zan kira shugaban tawaga kuma tsohon shugaban majalisar dattijai na Najeriya baki ɗaya ya yi jawabin wannan ta'aziyya da muka zo a harshen Turanci. Don Allah a saurara a ji abin da zai faɗa.
Tawagar kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP a tarayyar Najeriya da shi Sanata Ahmad Muhammad Makarfi shine sakataranta, lokacin da ta kawo saƙon ta'aziyya na marigayi Dr. Faisal Sanata Ahmad Muhammad Makarfi. Jim kaɗan bayan dawowa daga jana'izar marigayi Dr. Faisal Ahmad Muhammad Makarfi, ɗaga tsohon gwamnan jihar Kaduna kuma tsohon sanatan jihar Kaduna, kana tsohon shugaban jam'iyyar PDP kuma sakataren kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP yanzu, Sanata Ahmad Muhammad Makarfin da mutane suka dinga tururuwa a garin Makarfi a ranar Lahadi kafin dawowa garin Kaduna a wani rana ta Litinin don ci gaba da mika saƙon ta'aziyya na wannan babban rashi na rashin babban ɗan shi Dr. Faisal Ahmad Muhammad Makarfin da ya riga mu gidan gaskiya tun a ranar Lahadi.
Sai dai daga ci gaba da cilikuwan jiba da rikita ta rikita da ke faruwa jam'iyyar Labour Party da kuliya manta sabatacce Julius Abure ta sani a matsayin shugaban Labour Party. Abure ne ma da yadda jam'iyyar shirin Labour Party aka gesu suna faɗi wa Peter Obi da gwamna Alex Otti na Abia cewa su fa mai da wukan maganar ɗaukara, tun da dai an dirsin nasu gaban kuliya, ya kamata su saki su zo kawai a tafi tare, amma yunkurin su da cewa za su ɗauka ƙara bata taso ba. Su janye kawai a zo a yi tafiya tare jam'iyyar Labour Party domin inganta jam'iyyar. Tunda dai kuliya manta saba ta riga ta rairaye kuma ta ce jam'iyyar Labour Party ta Julius Abure ce shine shugabanta, a daka bai kamata a ci gaba da kai kawo ba. To sai dai a ci gaba da shirye-shiryen tunkarar zaɓukan ƙananan hukumomin jihar Kaduna, jiga-jiga jam'iyyar APC da dubban magoya baya ne suka yi kwamba karamar hukumar Soba domin kaddamar da yaƙin neman zaɓe na shugabancin karamar hukumar da ba da tuta ga 'yan takarar kasala 11. A salin bikin na da mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna da Hadiza Balaraba Sabuwa da sakataren gwamnatin jihar Kaduna Dr. Abdulkadir Mu'azu Mayere da ma da 'yan takarar shugabancin karamar hukumar a jam'iyyar APC Honorable Muhammad Lawal Shehun da aka fi sani da Mula suka bulla suna cewa.
Soba Local Government. Kaduna State fa. Kaduna State. Kaduna State. Molash yana riƙe alkawari. Molash mutumin kirki ne. Molash, kun san Molash ko? Tunda Molash ya zo yana ƙoƙarin haɗa kawunan mutane ko a nan jam'iyyar APC. Akwai wani abu kuma da zan gaya muku akan Molash. Yanzu me rage a yi? Ranar 19 me za mu yi? Ranar 19 me za mu yi? Da ƙarfe nawa zan dawo nan? Da ƙarfe nawa zan dawo nan? Da ƙarfe nawa zan dawo nan? Alkawari ne? To zan sa kunne ina ji an faɗa.
APC, APC. Ina ƙara ma mutanen Soba godiya da shugabannin APC na Soba da masu ruwa da tsaki da suka fahimci cewa yawwa yanzu Soba ta yi mai ban ji ba. Kuma mu gode ma Allah, mu gode ma shugabanmu Gwamna Uba Sani wanda ya taimaka ya kawo muku ɗan takara ɗanku na ƙwarai. Shine wane? Shine wane? Shine wane?
To Molash ɗan amana ne, yadda kuka san haka mu ma mun san haka. Don haka mutanen Soba ba mu ji a jiki ba. To dama ɗani muka ba su, wanda aka ba ɗani za a karɓa, me yake ji? Yawwa, to za mu karɓa abinmu. Kun shirya? To don haka insha Allah ranar 19 ga wannan wata za mu ce musu to mun fara karɓa, ku tafi mun huta.
Kaduna State! Kaduna State! Soba! Soba! Tun safe aka gaya mu mutane sun haɗu a nan suna jiran mu, amma ba su gaji ba. Wannan abin ya sa ni hawaye ganin irin soyayya da kuka nuna mun. In Allah ya yarda ba za ku tura mota in bar ku da hayaki ba. Zan tsaya in buɗe ku shiga. Mamanmu da girma mataimakiyar gwamna da babana sakataren gwamnatin jihar Kaduna, ina jinjina muku tare da senior kansila a Malam Sama'ila Suleiman da kuma Baba Isa da har kwamishina Buba Mere. Ina muku ban gajiya, mun gode, Allah ya saka alheri. Sauran jama'a, ina ƙara gode muku, Allah Ubangiji ya sa ka da alheri, kuma in Allah ya so yadda ba zan ba ku kunya ba da yardar Allah.
Ɗan takarar shugabancin karamar hukumar Soba a jam'iyyar APC, Honorable Muhammad Lawal Shegun da aka san da Molash kenan, yake jawabi a dandamalin da ya ga dandazon al'umma domin kaddamar da yakin neman zaɓen Molash ɗin domin neman shugabancin karamar hukumar Soba. To sai dai daga yankin karamar hukumar Soban Martin Jigo jam'iyyar PDP Abdulkadir Ladan Kinkiba, wanda shi da iya Kinkiba ya sanar da fitowar shi daga jam'iyyar shi zuwa jam'iyyar APC. Inda jim kaɗan da karɓar da mataimakiyan gwamna da Hadiza Sabo Balaraba ta yi mishi nema da ya balle na cewa.
Akwai dalilai wadda na duba, na yi amfani da tunanina da hankalina da matsayina na cikakken mai hankali, wato akwai dalilai guda uku masu ƙarfi wadda ya tilasta mun dole in bar jam'iyyar PDP domin waɗannan dalilai. Misali, akwai magana na rashin adalci, sannan akwai cin amana, sannan uwa uba kuma ga rashin ingancin ɗan takara. Waɗannan abubuwa guda uku suna daga cikin dalilan da na duba ne amfani da hankalina da tunanina da sauran 'yan siyasa waɗanda ake mu'amala da siyasa da su, muka zauna muka yi shawara muka ga ya kamata mu bar wannan jam'iyya. Ba zai yiwu ka ɗauki karamar hukuma kamar su ba ka ba mutumin da yake da nakasa akalla kala uku, domin ka ga dai a ba a tsari irin na shugabanci to bai kamata a sa shi ya jagoranci mutane ba, saboda na farko dai ka turu ne, na biyu shi makaho ne, na uku kurma ne, to za a gan hannun shi a dunkule ne, wato ma'ana mutum ne ba kyauta, bai iya kyauta ba. Kuma sannan da ya maka makaho ne, ba kowane rubutu a yi mishi turanci abin da ya shafi tsarin mulki zai karanta ba da afuwar ko ya ba da akasin haka ba, sai fa ya kira ɗan jagoran shi. Na uku, ba za ka tsayar da mai girma ciyaman a bawa ka ce maka turanci na minti 5 ba. Sannan kuma ai zan na gani ya fi ina tsammani misali, domin wannan ya yi mulkin nan na tsawon akalla shekara guda, mun ga abin da ya yi, ina tabbatar masa ya ka je ka binkita. Ina magana nan da yan tsohuwan jam'iyya na ne na da yan PDP ne, a je na kalubalanci kowaye da hukumar su ba ya fito min da mutum ɗaya ko biyu kowane mazaɓa wanda tsawon shekara guda ɗin nan mai girma ciyaman ya ɗauki ₦50,000 ya ba mutane biyu a wayan mazaɓin duka babu. Ina kalubalantar a fito a faɗin.
Gani yanzu ka shelanta wa duniya kuma duniya ta gani yadda ita mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna ta baka tsintsiya da ke alamta cewa ka koma cikin jam'iyyar APC. Wani ka iya mamaki me yasa ka koma jam'iyyar APC ganin ga jam'iyyu nan daban-daban a karamar hukumar su ba?
To ai jam'iyya ba ita ne mutane ba, mutane su ne jam'iyya. Saboda na tsaya na yi tunani da hankali na, sannan na ta al'umma na ne musu bayani, na tambaye su, na ce to ni na lura da waɗansu abubuwa da guda biyu zuwa wadda Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ma jam'iyyar APC baiwa da shi.
musamman a jihar Kaduna da ƙaramar hukumar Soba. To bari mu soma da ingancin ɗan takara. Wato na farko, na lura a duk Kaduna State ba ƙaramar hukumar da ta samu sa'a ta sami ɗan takara ingantacce kamar na Soba Local Government. Saboda ɗan takarar kujerar chairman na ƙaramar hukumar Soba ne, shi ne duk bakin binciken da za mu yi bincike ba samu abokin faɗin shi ba. Na biyu, mutum ne wanda ya goge a cikin hudan mutane, musamman 'yan siyasa. Abu na biyu, ga shi da ilimi cikakke wanda ko ta wani ɓarayi ka fito ba zai karɓi ka. Sannan abu na uku shine ya samu kwana, ko kuma in ce maka fuloli guda huɗu Allah ya azurta shi da shi. Kaga na farko akwai Honorable Abubakar Musa Soba, na biyu akwai Honorable Kawu Ibrahim Yakasai, sai na uku shine Honorable Muhammad Mahmud Mahmud Makaman Gimba, shi ma tsohon shugaban karamar hukuma ne.
To yanzu menene saƙon a ƙarshe?
A ƙarshe saƙona, ina roƙon Allah ya sa a yi zaɓe lafiya gama lafiya.
Jigo jam'iyyar PDP karɓar kumar su ba Alhaji Abdulkarim Ladan Kinkiba iyan Kinkiban da ya runtumo daga jam'iyyar PDP zuwa APC kenan. Yake bayanin dalilan shi jim kaɗan bayan ayyana komowar shi da mataimakin gwamnati Dr. Hadiza Balaraba sabuwar ta amshi shi.
Daga taron taimakon tallafawa talakawa a ofishin tsohon na masokilan tarayyar Najeriya kuma jigon jam'iyyar APC, Honorable Muhammad Bakar Mamadi kuwa, jim kaɗan bayan ganawa da wasu mata da aka zaɓo a mazaɓin ƙaramar hukumar Igabi domin gana da su gamar zaɓen kana hukumomi ne. Sai kawai ga tawagar ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Igabi na jam'iyyar APC, Honorable Sani Abdul, da mataimakin shi da sauran magoya baya, inda suka je ziyarar godiya da kuma jinjinawa Honorable Muhammad Bakar Mamadin akan tallafa tafiyar da yake yi, wanda nan take aka ji tsohon ɗan masaukilan tarayyar Najeriya Honorable Muhammad Bakar Mamadi na ƙarin haske na cewa bai san ma da wannan tafiya ko ziyara ta Sani Abdul ba, amma kuma ga mata nan ya tara jajirtattun da ke ƙoƙarin tabbatar da an lashe zaɓe.
Ba shi hannu da Allah. Haka yake.
Idan mun ne amma na fannin mata kawai. Na ce to bari mu yi amfani da damar nan, duk da ban san za ka zo ba, don mu tabbatar musu cewa ga alƙiblan mu, ga ɗariƙar da muka ɗauka, kuma insha Allah za mu soke ta.
Ba shi hannu.
Wayannan mata da ka gani mata ne jajirtattu wayanda suka sa abin da suke za su bi gida gida, lungu lungu, kamar yadda muka tabbatar ma al'umma mun ce ƙarfe 9 mun mene mun tuna ba mu da haufi ko yanzu akwai akwati za mu mene. Saboda haka muna masu tabbatar da cewa wa'annan matan mata ne na amana, kuma insha Allah za su yi abin da ya kamata, kuma suna maka fatan alheri don sun tabbatar cewa kai za a samu ciyaman ne na gari, ciyaman da ya san abin da yake, ciyaman da ya sakatare bai damu da dukiyan al'umma ba.
Wannan gaskiya ne.
Yana cikin wannan dalilin da ya sa muka jajirce ganin cewa shi ciyaman ne wanda zai taimaki musamman mata. Duk wanda ya taimaki mata ya taimaki al'umma. Kuma na gaya muku ɗazun, zan ƙara maimaita muku cewa mu mun tabbatar muna da yakinin insha Allah zaɓen da za a yi kuma Allah zai tabbatar mana ba za a yi da an sani ba.
Haka yake.
Saboda haka mu muna faɗi da ƙarfin murya, wallahi rantsuwa kawai muke jira.
Za mu wuce wuce da su.
Allah ma ya riga ya amince. Mun nema wurin Allah kuma Allah ya amince.
Jim kaɗan bayan jirgin jawabin tsohon masu tare Najeriya Honorable Muhammad Bakar Mamadi ne kuma sai aka ji ɗan takarar shugabancin karamar hukumar gaba jam'iyyar APC, Honorable Sani Abdul, da mataimakin shi da ɗaya daga cikin matan da aka kira wannan taro na cewa.
Ikon shi ya tsara da mu zo mu sada zumunci, don mun san wannan zumunci ne. Kuma kamar yadda mai gida ya faɗa, mun ga irin hidiman da suke yi da jama'a, kuma insha Allahu wannan harka ta same mu a cikinta ne. Kuma ina mai tabbatar muku za mu ɗau koyi da irin hidiman da suke yi, saboda abin da ka ga iyayenka na gaba suke yi, musamman na alkhairi, to kullum fatan da ake kai maka koye shi. Kuma insha Allahu, kamar yadda ya faɗa, mu na zama sakataren local government, mun san halin da jama'a suke ciki, mun yi addu'a dama Allah ya sa dalilin zuwanmu mu zamo sila na samun sauƙi da samar ma al'ummar ƙaramar hukumar Igabi da kuma ci gaban ƙaramar hukuma.
Kuma gaya ma shugabana Honorable Sani Abdul, na ce to mu ma mu koma mu gode ma Ubangiji. Silar mu ya sa Igabi ta dawo ɗaki ɗaya yanzu. Wani zai domin Sani Abdul ne, wani ba zai yi domin Sani Abdul ba a baya kenan. Wani zai domina ne, wani ba zai domina ba.
To amma zuwan da aka yi da wancan ƙarfin da wannan ƙarfin aka haɗa, sai kowa wannan cutar da ke zuciyar shi ta warke gaba ki ɗaya. So wannan kawai iya abin da ya kamata mu gode ma Allah akan wannan. Sannan na biyu kuma zan ƙara godiya wurin jagora, hidimarsa ne ko wance hidimarsu ne. To wannan abin ya yi tasiri kuma mun ga sanan insha Allah za mu kawo canjin wannan.
In Allah ya yarda, kar ka samu damuwa. Ai tun a jaji an ce ƙarfe 11, an ce 12, mu mata mun ce ƙarfe 8. In Allah ya yarda mun gama komai. Sani Abdul sai Sani Abdul, Igabi ta gaba sai Sani Abdul, insha Allahu.
Ɗan takarar shugabancin karamar hukumar Igabi na jam'iyyar APC, Honorable Sani Abdul Zangon Aya, da kuma mataimakin shi tare da daga cikin matan da suka sha aradin tattaro ƙuri'u kenan. Lokacin da suka haɗa ofishin tsohon masukilan tare Najeriya kuma jigon jam'iyyar APC, Honorable Muhammad Bakar Mamadin, da ya ce tabbas wannan tafiya akwai haske kuma nasara ta riga ta samu idan Allah ya so. Nasarar kuma amma ta narka wa al'umma abun alasan barka ce ake ci gaba da gani a gidan siyasar sanatan shiya ta biyun jihar Kaduna, Sanata Lawal Adamu Usman Mr. Landa ya ƙara lale dukiya don ci gaba da tallafa al'umma. Da wannan karo aka hango shi a yankin Yakawada karamar hukumar Giwan shiya ta biyun jihar Kaduna. Wadda wannan tafiya ce ta musamman don buɗe aikin ruwan sha tare da gina azuzuwa na zamani a makaranta da kuma wasu ayyukan alasan barkan. Da aka ji Honorable Abdulrashid AA Yaran Kirki na Kajuru na jirge jawabi a wajen wannan taro.
Akwai abubuwa na alheri wadda Sanata Mr. La ya saba yin su tun kafin ya zama sanata, kuma a nan shaidu ne. Saboda haka da ya zo zama sanatan nan ba za a samu bambanci ba, sai dai a samu ƙarin abin da aka gani a baya. Al'ummar Giwa yanzu babu abin da ya fi damun su irin harkan tsaro. Da yake dai abubuwa ne a hannun Allah suke, amma a irin abubuwan da yake faɗi tashi, inda mutum yake maganin wani abu da yanzu an samu ƙarshen wannan abin. Ɗaya daga ciki shine wannan ruwa da aka zo ana kaddamar da shi yau, specifically saboda muhimmancin Giwa ya zaɓi ya zo ya buɗe. Ba guda ɗaya bane, akwai wajen guda 30 wanda muke yanzu muna asasa su, wanda a yau ɗin nan za mu asasa wasu a Giwa, amma wannan da aka ma ya zaɓi Giwa saboda muhimmancin Giwa ya zo ya kaddamar da shi. Daga nan za mu wuce Model Primary School Giwa, a nan za a aza arshashin gini na single block of four classroom, za a aji zuwa guda huɗu, kuma ba wai a gina a basu ba, akwai kujeru da kayayyakin na zamani gaba ke za a zuba shi a wurin insha Allah. Kuma sanata ya tashi zai gaya muku ba aiki ne wanda aka fara da a bari ba.
Shi ma dai ɗan masarjan tare Najeriya shiya ta bin jihar Kaduna, Sanata Lawal Adamu Usman Mistala, ya yi ƙarin haske.
Ina farin ciki zuwa wannan gari mai albarka Yakawada, ƙaramar hukumar Giwa. Hakika na yi farin ciki wannan abu da aka yi, muna roƙo Allah ya sa mishi albarka. Ni babu abin da zan ce wa mutanen Giwa, saboda tun da na fito siyasa kamar a Giwa kafin ni. Sun nuna mun ƙauna, sun mun biki a primary election a 2018, ƙuri'an Giwa cap na kwashi. Da aka dawo 2022 ma haka na sake ɗiban ƙuri'an Giwa. A general election ni na kwashi ƙaramar hukumar Giwa. Muna godiya da wannan ƙauna da kuka nuna, kuma da yardan Allah, cikin rahama Allah, tafiya tare za mu yi. Duk abin da za a fara samu, in Allah ya da, ƙaramar hukumar Giwa ku tabbatar cewa kuna da naku kaso, babu wanda zai mun je mun ga gada. Da yardan Allah na riga ni magana da mu gani a cikin federal government intervention, Allah ya yarda za mu sa magana wannan gada insha Allah. Kuma duk abu outcome ɗin meeting da muka yi da su, zan kira mu shugabanni ku, zan faɗa muku lokacin da za a zo a yi wannan aiki da yardan Allah.
A ƙarshe sarkin Yakawada ya yi godiya game da wannan tawaga da kuma ayyukan da aka wa al'ummar ƙaramar hukumar Giwa.
Ina maka matuƙar godiya da kyau bisa wannan tsari da kai mana, kuma ina maka fatan alheri, ina sa maka albarka, kujerarka Allah baka ɗaukan ta gaba. A ba da bayan haka, Ina sanar da kai cewa hakimi ya so ya zo nan da kai, kai ga manzanzo ya ce amma wata bayani da suka yi can ga nasu na manya ba zai samu damar zuwa ba, ni in wakilce shi, in wakilci kaina.
Shiga da kanka, dattijan arziki.
Ina kuma godiya. Na biyu, na ji abubuwan da ka yi a Giwa Local Government, kuma na yi farin ciki, ba kishi zan yi ba. Maganar ilimi ya zama na wajibi. Ka yi a Giwa, ka yi a Gangara, ka yi a Shika, abin da ya shafi ilimi. Saboda ka ina kira, ina roƙo, ina fatawa.
Shiga da kanka,
A sa mana cikin tsarin ilimin gaba.
Wakilin hakimi kuma sarkin Yakawa da kenan lokacin da tawagar sanatan shiya ta biyun jihar Kaduna, Sanata Lawal Adamu Usman Daksai da Mr. La ya kai ziyarar kaddamar da ayyuka, musamman da azuzuwan zamani, lokacin da yake jawabin jinjina wa Sanata Mr. Lan da ayyukan da ya kai. Hakanan ita ma karamar hukumar Soba na ci gaba da ganin ayyukan alasan barka na wakilin al'ummar Soba a masaukilan tare Nigeria, Honorable Engineer Suleiman Yahaya wanda ya kara rungumo sana'o'i ga matasa har guda 60, wanda aka koya musu sana'ar yadda ake gyaran sola da yanzu ita ake yayi. Kuma lokacin koyar da wannan sana'a ne aka ji mataimaki na musamman ga masu kiran tare Nigeria kuma mai kula da ofishin shi a Tudun Saibu, Honorable Umar Ahmad Yakasai, da kuma kansilar mazaɓar Ricifa, Honorable Abdurra'uf Aliyu Farin Ƙasa, na cewa.
A na yi farin ciki da Allah ya nuna mana wannan rana don ba da wayannan kyaututtuka wanda memba na Soba Federal Constituency ya kawo don ci gaban matasa. A wannan ya nuna mana cewa mun yi zaɓe nagari. Ba don komai ba, an yi abubuwa wanda ba zan iya lissafawa ba, program ɗin da aka yi. So yau gashi Allah ya nuna mana cewa mun yi zaɓen da ya dace. Saboda haka ƙoƙari na memba da ya yi tare da Focus Research Institute of Nigeria don samo wannan don matasan ƙaramar hukumar Soba, ba ƙaramin ƙoƙari yake yi ba, ba shi bai barci dare da rana. Abin da ke gaban shi ya ga ya samo mu matasa abubuwan more rayuwa.
Dalilin kiran ku matasa shine don koyar da ku training na sola da ake sakawa, wadda kowa ya sani a kowane wadda ake zubawa a yanzu. Kwanakin baya dan majalisar tarayya ya kawo sola guda 118 wanda an saka a kowane ward a faɗin ƙaramar hukumar Soba. Sati 2 zuwa 3 da ya wuce an sake kawo sola guda 228. Dalili shine farko ya assasa security ko in ce tsaro a ƙaramar hukumar Soba. Na biyu shine ya taimaka ma matasa masu ƙananan masana'antu a ƙauyaku daban-daban a ƙaramar hukumar Soba. Na uku shine a haɓaka tattalin arziki a ƙaramar hukumar Soba. Solar street light da ake ba zai yiwu a sashi a bashi kara zube ba, sai an samar da matasa zaunannun ƙaramar hukumar Soba, wanda idan an samu matsala na lalacewan sola, a ce a community an samu wani mutum da zai zo ya gyara da hanzari ba tare da an sha wahala. A tare da mu akwai baƙi wanda suka zo daga Abuja kuma ƙarƙashin ma'aikatan kula da harkokin gyare-gyaren lantarki. So dalilin shine sun zo su ba da horo ga mutum 60. Bayan an yi training an gama kuma za a ba da wani abu kaɗan kamar kila na naira 50,000 50,000 ga kowane.
To ko me shugaban karamar hukumar Soban, Alhaji Abdulmumin Bawa Gama Gida, zai ce game da wannan koyar da sana'o'i?
Da buɗe ofis cikin sati ɗaya gashi za a gudanar da kyaututtuka da kuma bunƙasa matasa, domin matasa su ne ƙashin bayan ƙasa. Kuma daga lokacin da matasa suke bunƙasa, za a ga cewa an samu ci gaba sosai. Muna roƙon Allah ya sa wanda za a su amfana da wayannan kayan da za a raba, musamman mashina da kuma wanda za a ba su kuɗaɗe a wannan taro da za a yi, Allah Ubangiji ya sa su yi amfani da kayan da yadda ya kamata.
Magana Yahuza Abubakar Tabidar Riciba, Chairman Media na Riciba na jam'iyyar PDP. Zan yi amfani da wannan dama an ƙara godiya ga Allah Subhanahu wataala da wannan dama da muka samu daga gurin wannan mai girma Injiniya Suleiman Hariciba, da wannan dama da ya bamu na wannan training da aka yi mana na gyaran sola da hada sola. Wannan training da muka samu, insha Allah za mu je mu yi amfani da wannan training allowance da aka bamu.
Kuma an mana training akalla mutum 60 wadda muka amfana da wannan dama da muka samu ta ƙarƙashin karamar hukuma, Injiniya Suleiman Yahaya Cifa, Allah ya saka da alkhairi. Ga kuma babura wanda aka amfana akalla guda 25 wanda a nan idan mutane ne aka bada, Allah ya saka da alkhairi.
Shugaban karamar hukumar Soba, Alhaji Abdulmumin Bawa Gama Gida kenan lokacin da yake jinjina wakilin al'ummar Soba, Injiniya Suleiman Yahaya Cifa, game da irin ayyukan alasan barkar da yake cigaba da rungumo al'ummar da ya ce a gaskiya dole su jinjina saboda yadda injiniyan ke nuna al'ummar shi ana tare.
Da sai dai a game da fafutukan takarar 2027 da za ka ake ci gaba da tuka ta rahotanni sukan tsohon gwamnan jihar Ekiti Ayodele Fayose ya bula yana faɗi wa Wazirin Adamawa na PDP cewa bai kamaci fa ya tsaya takarar neman shugabancin ƙasar na a 2027 ba. A cewan Fayose dai akwai dalilai da daman gaske, domin dai magana fa na zahiri akwai jagorori matasa Da ya kamata a ce Waziri Adamawan sun bar wa matasan dama su masu taka tasu rawar. Amma bai kamata su makalkale cewa sai sun yi takarar nan ba. A cewan Fasha dai, a lokacin da Asiwaju zai karkare wa'adin nan, Atiku yana shekara 80 ko 81. A daka bai kamaci dattawan su riƙa makalkalewa cewa sai sun mulki al'ummar Najeriya ba. Su jaye gefe kawai domin ba da dama wa wasu matasa zakakurai su ma su zo su jarraba ƙarfin kwanjinsu na biɗan neman takara da shugabancin Najeriya domin canza fasalinta hali da yanayi da take ciki. Sai dai can ita a gefe guda jam'iyyar APC ce dai take gargaɗin Sanata Ali Ndumen da ya saba sukan lamirin tsare-tsare na gwamnati shugaba Tinubu, cewa ya iya wa bakin shi fa, domin dai jam'iyyar ba za ta lamunci duk wani yunkuri na cin mutunci da zarafin gwamnati shugaba Tinubu ba. A dakatun wuri Ali Ndumen ya taka sannan, idan ba ka ba kumfa zai yaba wa aya zaƙinta.
Daga dagar dargar dakumar gwamnatin tare Najeriya kuwa, ƙungiyar masu masana'antu a tare Najeriya ce ta kai bangon ƙarshen da ta ce dai lokaci ya yi taɓara. Domin a gaskiya cewar ta kuɗin wutar lantarkin da aka lafta wa masana'antun tare Najeriya ya sa ƙungiyar ta kinkimi wannan batun ƙari ta tafi gaban kotu, kuma kotu ta riga ta kai ƙarshe. A saboda haka lokaci ya yi kawai ta gaya gwamnatin tarayya cewa babu wata masana'anta tare da za ta iya jure wannan ƙari, ta yadda aka dinga ninka wutar lantarki a Band A har sai da aka ninka so 250. Babban darakta janar na ƙungiyar masu masana'antu a tare Nigeria, Mr. Shegun Ajayi Kadir, shi ya gaya wa duniya na rana ta Litinin a birnin Iko cewa talakawa suna ta tasu, amma masu masana'antu fa suna cikin halin kuncin rayuwar da ma damar gwamnatin tare Najeriya bata kai musu ɗauki ba. To za a rufe mafi akasar masana'antu a tare Najeriya, da ya ce kamar inda aka baiwa jami'o'i da asibitoci wani sassauci na kashi 50 cikin 250 da aka lafta, to a baiwa masana'antu. Idan ko ba aka ba, to masana'antu ba za su iya biyan kuɗin wutar lantarki a Najeriya ba. Kuma idan masana'antu suka kulle shi kenan talaka za su ƙara tagayyara, domin 'yan tsirarin mutanen da ke aiki za su wahala, kuma kayayyakin da ake sarrafa a gidan za a koma sai an ƙetare su daga waje. Daga zaran kuma aka ce sai an ƙetare ƙetare za a shigo da kaya, to shikenan kawai 'yan ƙasa za su ci gaba da azabtan. Da masu masana'antun a tare Najeriya suka ce a gaskiya fa an riga an kai gargadar da dole ne su bara. Tuni da irin wannan kuka da ya taso tun daga ƙasa ya fara kaiwa masana'antu a tare Najeriya, har ma da gwamnoni da tsaffin gwamnoni suna gaya wa duniya halin da ake ciki. Ya jawo hankalin gwamnatin tare Najeriya ta bulle tana gaya wa duniya cewa ta san akwai raɗaɗi, akwai ƙuna, amma dai sai dai ta dinga ba da haƙuri, domin babu wata mafita in banda kawo annan tsare-tsare na cire hannun gwamnatin tare Najeriya tallafe-tallafe tun da ba ta da kuɗi. Har ma an ji mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima na tabbatar da duniya wani rana ta Litinin wajen wani taro cewa lalle akwai kuna da azaba wasu daga cikin tsare-tsaren da shugaban ƙasa Tinubu ya lafta a wannan ƙasa. Amma fa babu wani zaɓi ne kawai, ba mafita kawai sai dai a dinga tausayawa 'yan Najeriya su ci gaba da haƙuri. Da sannu-sannu za a iya samun sassauci da sa'idan. Da Kashim Shettima ya ce wannan wahala ta wani lokaci ce kawai, kowa ya ci gaba da jure ta. Shi ma dai tsohon gwamnan jihar Kebbi kuma ministan tsare-tsare da kasafin kuɗin tare Najeriya, Alhaji Atiku Bagudu, irin wannan batu ya baje wa 'yan Najeriya cewa a dai ji kuncin da ake ji yanzu, a sha azabar yanzu, amma dai a ƙarshe akwai sauƙin da zai zo wa 'yan Najeriya. Da ya ce juriya kawai ake nema, iya jibga iya shanye duka, a yi haƙuri nan ba daɗewa ba. Gwamnatin Tinubun da take tsibiyo nan tsare-tsare kuma za a ga sassauci na sakkowa. Yana mai cewa akwai manufa ta ficewa daga ƙarshe, saboda haka kada a ci gaba da wata damuwa. Mai yiwuwa ganin inda jami'an gwamnatin suka dage wajen jawo hankalin 'yan Najeriya su ci gaba da jure wannan duka ne ma yasa babban bankin duniyan da shi ke lafta wa gwamnatin tarayyar Najeriya kimirin bashi ya bulla yana gaya wa duniya cewa dole ne kawai Najeriya ta ci gaba da riƙe wuta akan irin wannan tsare-tsare na tsami hannunta a tallafin mai da kawo hanyoyin tara haraji da tara kuɗaɗe don ƙara kumarin tattalin arzikin ƙasa daga nan zuwa shekaru 10 zuwa 15. Da cewar babban bankin duniyan ma damar Najeriya ta yi sanwa nan da shekara 10 zuwa 15 ba ta ci gaba da irin kawo nan tsare-tsare ba, to Najeriya za ta ƙara koma bayan da ba za a samu ainihin abin da ake nema ba. Babban mataimakin shugaban bankin duniya Mr. Indermit Gill ya bulle na gaya wa duniya a wannan rana cewa Najeriya ta ci gaba da riƙe wuta kawai da tsara tsarin tabbatar da cewa an ci gaba da tsame hannun gwamnatin tarayya a irin abubuwan da ake lafta kuɗi ba a gani a ƙas, daga baya kawai Najeriya su gane nan zuwa shekara 10 zuwa 15 shine za a samu sauƙin da ake ta maganan nan ba daɗewa ba zai leƙo 'yan wannan ƙasa. To sai dai mu da yake dama cikin sauƙin muke da sassauci wajen karɓar saƙonnin da kuka aike, barubar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga.
Domin ya karanto saƙon da ka aike mana na wannan rana.
Sakon mana farko ya fara ne da cewa an ce ka ce ina muku fatan alkhairi, ina neman ku miƙa mana saƙon kirana ga 'yan uwa matasa. Kada mu sake a sayi ƙuri'ar mu a zaɓen ƙananan hukumomi da za a gudanar. Mu dage mu zaɓi wanda muka san zai mana adalci. Sakon ciyaman na tafiyar matasan Arewa Foundation ƙarƙashin ƙaramar hukumar Zaria, Abban Mubinat, daga Yusuf Daga Uba mai injin niƙa ta watsu. Wai dan Allah shugabanni sun san halin da talakawan Najeriya ke ciki kuwa? Salaman ce ka ce ku faɗa 'yan ƙaramar hukumar su ba zaɓen da za a yi a ranar Asabar mu tsaya mu zaɓi wanda zai mana adalci. Sako daga Sheta Kurunkufi. Shi kuwa Ado ɗan Gani gidan wanzamai Doka Kudan ya ce Allah ya sa dai a yi zaɓen ƙananan hukumomin nan lami lafiya. Umar Mai Fengo Shika ya ce Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Salam daga Sa'idu Dahiru, muna fatan Allah ya sa a yi zaɓe lafiya a kammala lafiya. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057. Da fatan za a tsarkake baki alƙalami kana a turo saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na riga. Sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse marafin iko su gaba na shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Litinin nan ma saura kwanaki 956 ne ga dukkanin masu muzuran matse marafin ikon siyo sallama daga kan kujerun da suke ganin sun dafe dindindin. Na ba za su auna arziki ba kiran yanku dawo gida ba tsigo da kan marafin iko ba. Mutuwa ba ta yi wuji wujin wuji da kan marafin da suke ganin sun dafen ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali Sanfan Bego ɗauke da aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawa sau da zawamar raya gayi da malaka'un azal mala irin na shugaba zurwa jabolan tuna baya. Da matsimar mayin jani ina reto da aka yi wa hauro biyawa kullu lukum abin ba tafsai sai kure kwakumar kwai da yin ba hauro biye shi kai yana kwalemar ya kakai mana hoi bonin baɗaɗa amma zurwa jabolan tuna baya ko a jikayi yana ma turin na turi yana ma huce ala galashi. Wasalam, ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakken rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birnin Yara ke shugaban tashar, sai kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a taba domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.